Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wutar Karmami, kashi na 8. Nan yaya Asiya ta shigo ta same su suna fama raha. Ita da mahaifiyarta da su gwaggo, ɗan wa da ɗan ƙani ne ta wajen gyatumarsu. Haka mahaifinta ƙanin mahaifinsu ne, ciki guda suka fito. Kamar haɗin baki sai ga yaya Sakina, ita ma hannunta riƙe da hannun Rabi'an da ta kawo ta gaishe da iyayensu, su san da cewa ta dawo gidan. Mama, ita ma asalinta nan Bindawa ɗin ne, domin gidan iyayenta maƙota ne da nan gidan su Alƙasim. Mahaifinta Lawai Ma'azu Bindawa, dattijan arziki ne mai son zaman lafiya da jama'a. Matarsa guda Saratu, sai yaransa guda 8. Maman ita ce ta fita daban daga cikinsu. Ainihin sunanta Ummu Salma, amma suna kiranta da Salamatu. Mama ta taso irin yaran nan ne masu kwaɗayi da son abin duniya, ko kusa ba sa'anni suke ba da su Alƙasim, domin ko a wancan lokacin Aminatu ce tsararta, don haka da ita suke ƙawance, duk da bambancin halaye da suke da shi. Alƙasim na da mata a wannan lokacin, amma a duniya inda akwai abin da Ubangiji ya jarabci Alƙasim da shi, to soyayya Salamatu ce. Domin ko lokacin aurensa da Hassu, da ƙyar ya yarda da ƙulluwar auren saboda auren haɗi ne. A wannan lokacin ma ita Salamatun bata wuce shekara 6 ba. Sai alƙawari Malam Lawai ya mai na aura mishi ita da ta cika shekara 14. Don haka duk wata ɗawainiya ta Salamatu Alƙasim ya ɗauka. Santa yake da dukkan zuciyarsa. Toshi bisa toshi haka nan take ci a jikinsu. Mahaifinsa ya miƙa, shi ma ya miƙa, haka ma kuma gyatumarsu. Hassu mace ce mai haƙuri, tana gani tana kau da kai, har kiran Salamatu take da sunan amarya a wannan lokacin. Rayuwa ta miƙa, al'amura na ta gudana. Soyayyar abin duniyar Salamatu na sake fitowa fili, yayin da nagartar Alƙasim itan kuma ke sake girma. Shekarunta 12 ta yi ma innata rakiya so ba ta Zariya biki. Nan ne mafarin lalacewar komai. Lokacin da ta haɗu da wani saurayi ɗan boko masu tashan amsar ilimi a hannun Turawa a wancan lokacin, kuma jinin sarauta. Lokaci guda Salamatu ta ruɗe ta ruɗe kanta. Suleiman ya tafi da duk wani tunani da hankalinta. Sulaimanin ya burge ta ya kuma tafi da ita. Don haka da goyon bayanta ta bashi kai bori ya hau. Ba su bar so ba sai da alkawarin Sulaimanin zai zo hannun Bindawa ya same ta. Sulaimanin kuma ya cika alkawari. Kwanansu biye da dawowa ya iso Bindawa. Innarta da bata samu damar yi wa malam maganar ba, sai lokacin da suka zo ɗin kuma aka yi sa'a sun zo a farkon shigowar damina. Don haka malam ɗin bai jima da dawowa daga gyaran gona ba. Suka iso gidan da shi da abokinsa Idris. Malam ɗin ne ya zuba ido kawai yana kallonta. A hankali ya ce mata, da kika bata damar kula wani, kin manta da alkawarin Alƙasim da ke kanta ne? Inna Hadiza da ke sosa kai na rashin gaskiya ta ce, yo malam, ai da ma ganganci ne yarinya karama da bata mallaki hankalin kanta ba a alkawarin bayar da ita ga namiji. Saboda a kowane lokaci tana iya jin wannan saurayin bai yi mata ba. A duk lokacin da hankali ko ya zo mata. Malam ɗin ya ce da ita, da kin samu wanda ya fi Alƙasim abin da yake hannunsa shine a yanzu kika gano hakan ko? A da da Alƙasim ɗin ne kawai kuma abin da yake hannunsa bai rufe masa ido ba. Ai tun kafin ta yi ƙwarin haka kike so a yi auren. Innan ta ce, dan Allah dai ka yi haƙuri da maganan nan, sai sun tafi malam. Yanzu duniya ba ta canja ta ko'ina, an daina auren dole. Bai yi mata magana ba ya fita ya ɗaure ya ƙafarsa ya dawo. Ya canja riga ya fita wajensu suka gaisa, bai kuma rufe musu ba ya tabbatar musu ya bayar da ita. Wannan abu ya ɓata wa Inna Hadiza rai. Gani suke saboda Alƙasim malam ya kore musu alkhairi. Da haka sai suka buɗe ƙofar wulaƙanci kala-kala. Lamarin da ya janyo malam ɗin ya sanya ranar auren watan bawa. Salamatu ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba, ta riƙa ciwuka na ƙarya kala-kala da iskokai. Har ta kai Inna Hadiza ta shiga ta yi wa mahaifinsa Alƙasim magana. Shi ya shiga ya tsawatar wa malam, ya kuma nuna mai illa auren dolan. Shi kuma ya jagora har aure ya ƙulla a tsakaninsu da Suleiman. Gari ya ɗauka Salamatu kwaɗayi ta yi ta saɓa alƙawarin Alƙasim, yayin da nan su Haruna su ma suka ɗauki karan tsanarsu suka ɗora mata. Rayuwarsu ta farko a Kaduna suka zauna. Sulaimanin mutum ne na gari, Sai dai Salamatu ta ba shi kunya. Ba ta da haƙuri, ba ta girmama manya, sai kuma kwaɗayi da rainuwa. Komai ya kawo mata tana hangen na mutane, musamman da maƙotansu hagu da dama suka fi su wadata da wadaƙa. Domin maman Faruku mijinta kaya yake saidawa a Saudiya, yayin da maman Nura kuma mijinta fatauci yake yi a ƙasashen Afirka, ita kuma mijinta ma'aikacin railway ne, sai kuma kasuwancin gwanjo da suke yi na gado. Daidai gwargwado yana ba ta kulawa, tun yana haƙuri da ita har ta kai ga an fara samun saɓani ya fara koro ta gida. Tun iyayen shi da dangi ba su fahimta ba har kowa ya fahimta. Sai kowa ya fita daga sabgarta, a haka ba kwarjini ta haifi Hadiza. Suka zo gida suka yi wanka, da suka dawo ta ɗan gyara ganin ta fara zama uwa. Haihuwar Magaji mai sunan mahaifin Suleiman, maman Faruku suka tashi daga unguwar Sunusi suka koma unguwar Rimi, sabon gidan da ya gina. Sai Hajja Fatuwa to 'yar Kano ta Jidda ta tare a gidan, wannan mata ta ƙara susuta Salamatu. Zaman gidanta ya gagare ta, kullum tana gidan Hajji a zaune tana kwaɗayi da hira. Suleiman ya yi faɗa ya kora ta gida, amma abin ya ci tara. Dole da abu yayi yawa ga rainuwa ga zagi da ta fara mai, da cikin Lawai ya sako ta a nan gida Bindawa ta haife shi. Komai da ya kamata Suleiman da iyayensa sun yi, kuma a wannan zuwan suka ɗauke Hadiza da Magaji zuwa Soba. Alƙasim bai haƙura ba ya sake dawowa neman auren Salamatu. Duk da matsalolin da aka faɗa suka fito da ita daga gidanta. Amma ƙiri-ƙiri Salamatu ta nuna ta fi ƙarfinsa. Haushin hakan ya sa mahaifiyarsa ta aura mai Rakiya, ɗiyar ƙanwarta. Ita kuma Salamatu Lawai na da shekara guda. Ta yada shi ta ɓulle ta Bahajja Saudiya, sai bayan tafiyarta aka san ta wuce. Hankalin iyayenta ya tashi, Malam ya yi fushi sosai. Inna Hadiza ce ta ƙarasa rainansa zuwa shekaru 3, sannan shi ma aka jona shi da 'yan uwansa a Soba. Rayuwa ta miƙa, lokaci ya tafi. Matan Alƙasim na ta haihuwa yayin da Suleiman ma matarsa ke haihuwa. Kuma da ke ƙashinsu ya haɗu sai ga arziki yana ta haɓaka. Shekaru 6 cif sannan Salamatu ta zo gida. Ta zama wata hamshakiyar hajiya, ga gayu ga kuma dukiya. Amma Malam ya hana ta shigar masa gida. Taro sosai aka yi na ban haƙuri, amma Malam ya kafe, nan gidan sa Alƙasim ɗin ta sauka. Sati guda ana ci ba daɗi, ƙarshe dai aure ne ya ƙulli tsakaninta da Alƙasim, wanda ya zama sanadin shiryawarsu da malam ɗin. Bata zo a macen aurensa ta biyu ba sai ta huɗu ma a wannan lokacin. Kowa ya ga zaman nasu ya san Alƙasim ke binta ba wai ita ke binsa ba. Babu wata doka ta gidan da take bi. Sai dai matan gidan su yi kuma ta shiga ɗakin miji ta kame ta kwanta. Ko a haƙuri yake da ita. Babu mai tanka mata sai Haruna da Gwaggon Bindawa. Su ne suke kula ta a ci a caskale iyayi a gaje. A haka cikin Maryama ya ɓullo da daɗi ba daɗi ta ci gaba da rainansa har zuwa haihuwa. ‘Yar da Alƙasim ya ɗauki ƙaunar duniya ya ɗora mata, yayin da ita kuma Salamatun san bata damu da Maryam ɗin ba. Watanni 15 Allah ya yi wa Malam rasuwa, kuma Malam bai rufe watanni 3 a ƙarƙashin ƙasa ba Salamatu ta ɓalle auren nan. Ta hanyar tsayawa a tsakar gida ta shaƙi kwalar Alƙasim, tana ambaton Inna mai fura tana zaginta. Tana cewa idan shi ɗan halak ne a cikin mai fura ba shegensa ta yi bai sake ta. Haruna da Aminatu sun yi baƙin cikin yadda Alƙasim ya kasa taɓuka komai sai duban Salamatu. Sun yi kuka kamar me, sai da Inna mai fura ta bashi umarni tukunna ya sake ta sake guda. Kuma ko kallo na biyu bata sake ma Maryam ba. Ta saka kanta ta wuce satinta guda a gidansu ta baggare ta koma Kaduna. Yunƙurin duniya ta yi don ta koma gidan Suleiman, amma daga gani Suleiman ya yi mata nisa. Ga kuma komawa Saudiya ita ma ta yi mata nisa. A can wajen yawonta ta haɗu da baban Wasila, limamin masallaci na Juma'a da jama'a ke girmamawa. Aiki ne ya kai su wajensa a kan Suleiman, sai kuma ta juye da shi. Kowa ya san ta auri babban mutum managarci, da idan zama za ta yi to a idon jama'a Salamatu ta samu babbar inuwa wadda za ta tsuguna ta huta. Musamman da aurenta da watanni 3 Inna Hadiza ta rasu Bindawa ta zame mata sai 'yan uwa da dangi. Sai 'yan uwanta maza uku da ke zaune a gidansu da iyayensu da mata huɗu duka masu aure a nan cikin Bindawa ɗin. A gidan shi ta haifi Yahaya, Nabila da Kabiru. Yanayin kwaɗayinsu ya zo ɗaya da baban Wasila, sai dai shi da ke mutum ne mai wayo za ka jima da shi baka fahimci halinsa ba, sai dai takunsa da nagartarsa. A tsakanin rasuwar Alƙasim da Sulaimani duka kwana 33 ne. Maryama ta shiga wani hali domin bata san kowa ba sai babanta. Shi ne uwarta kuma shi ne ubanta. Wani irin gata da shakuwa ne a tsakaninsu. Bata wayi hankali da uwa ba, Amma ta san ubanta domin mama ko ta je gari ba haɗuwa suke yi da Maryam ba. Rasuwa Alƙasim ta bi gidangi, amma ko gaisuwa Alƙasim mama bata je musu ba. Rasuwar Suleiman kuwa da yake yayi kuɗi har da na bugawa a jarida. Haka ta je ta zauna a gidan da ita aka yi bakwai, kuma hankalinta na kan gidan. Har sai da ta tabbata an sallami yaranta da gidansu. Ta kuma daɗa nanike yaranta a jikinta ta riƙe su damdam. Maryama ta ci gaba da rayuwa ba babanta. Duk wani gata yana bata yayin da dangin Salamatu ke ƙoƙarin kwatanta duk wata hidima da gata da suka shafi dangin uwa. Tana son ganin mamanta da yayinta. Tana son ganin gayin da akan faɗa cewar mamar 'yar gayu ce. Tana son jin ɗumin uwa kamar yadda kowane ɗa mai uwa a raye yake ji. Auren Safinatu ya tashi, Maryama ta fi kowa murna. Yayin da babar su Abuwa matan Malam Haruna ke tausayinta. Ta yi mata jagoranci har wajen mama lokacin da suka kawo amarya. Ta bada maman ta yi murna da zuwanta. Abin uwa da ‘yarta, sannan wannan shine ganinta na farko da su yaya Hadiza. Sun so ƙanwarsu tabbas, musamman yaya Magaji da yake jin wani irin tausayinta. Kuma baban Wasila da kanshi ya kira Baba Haruna ya roƙo mata a bata ta yi musu sati 2, kuma ya amince da ƙyar bayan ya damƙa amanar kula da ita a hannunsa. Kuma a zuwan nan suka haɗu da mijin ƙaddarar ta Sani. Kafin bikin Sanin mama suka rabu da baban Wasila. Amma saboda abin hannunsa ya riƙe Maryaman ya ce shi aka ba mu amanarta ba maman ba. Ƙiri-ƙiri suka hana Maryama zuwa gida wajen Baba Haruna. Sai a waya ta tabbatar mai da tana son Sanin bisa umarninsu, ba don ita a karan kanta tana son shi ba. Domin ita a lokacin ma akwai saurayinta Aliyu matashin soja, ɗan nan cikin Bindawa da yake aiki a Jaji Barek. Shi take so kuma suna gab da kawo kuɗi. Bikin Maryaman ya taso aka so a saka shi lokaci guda da na yaya Lawai. Amma mama ta saka aka bambanta shi da sati guda. Hujjarta shine su Lawai suna da kuɗin da za su yi hidima kala-kala. Ita kuwa Maryama da mai danginta suke da shi da za su yi mata. Kuɗin da suka taho da shi, da shi aka yi sayayyar kayan kicin. Aka zo kayan ɗaki aka ce kuɗi ba zai isa ba. Ƙwandala baban Wasila ko mama babu wanda ya saka a auren Maryama. Sai Sanin shi ya karɓi kuɗin aka kawo kayan ɗaki suka ɗauka suka kai danginta. Ba su zo ba sai washe garin da aka kai ta suka zo mata yini da gara, kuma hatta da ruwa da abincin da suka ci daga Bindawa suka taho da abinsu. An idar da sallar magariba lokacin da Malam Haruna ya dawo daga masallacin na nan ƙofar ɗakinsa, wajen da aka saba zama da Gwaggo a duk lokacin da ta zo gidan suka zauna. Sai dai yau gwaggonta bata je wajen shi ita kaɗai ba, sai da ta kira Safinatin, yaya Sakina, Rabi da kuma Asiya. Nan suka zauna a gaban malam ɗin bayan ya gama cin abinci sai inna mahaifiyar Sakina da gwaggon ta ɗauko. A nitsa gwaggon ta ce, wani abu ne ya faru, kuma ɗazu tambayi ta sa mun son sanin wani abu da yake faruwa. Kada mu yi ta tafiya da kitso da kwarkwata. Nan ta warware musu duk abin da yake faruwa. Ko da ta gama jawabin Asiya ta dafe ƙirji ta ce, dama an ba ta Rabi ta tafi da ita ne? Wallahi ban sani ba, da na je har gida na hana ku ai. Zuwan Khadija gidan a nan ne na gane mijin ba irin mutanen da za a ɗauki amana a basu ba ne. Dawowarta tabbas ran da ta dawo gwaggon tambayi na gidan, don ita ta hana ni zuwa na fidda maganar. Khadija ta ce mijinta ke zuwa da daddare yana lalube ta yana wasa da ƙirjinta idan a gidan yake. Da zarar ita Maryam ɗin ta yi bacci yake farkowa. To shine tsoro ya hana ta ta gane ko waye lokacin da take faɗa mata. Dan su a tunaninsu iska ce ke yi mata haka. Da haka suka riƙa addu'a amma duk a tsorace suke. To rana guda da Allah ya tashi kama shi ta kwanta bata kashe kwai na ɗakin ba. Shine yana cikin lalube ta aka kawo ta. Ƙiri-ƙiri ya ganta ta gan shi, amma mutumin nan sai ya hau zare mata ido ya ci gaba da abin da yake yi har ƙoƙarin fito da gaban shi yayi, yana nuna mata. Sai Allah ya sa suka ji motsin Maryama. Shine ya miƙe bayan ya raɗa mata a kunne, yana jin wannan maganar ta fita wallahi wuƙa zai saka ya yanka su ita da Maryaman baki ɗaya kowa ya huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ambata gaba ɗaya, yayin da jikin yayi Sakina ya ɗauki rawa kamar mazari. Musamman da Rabi'an ta yanke da kuka da jijjiga kanta jikinta sai faman ɓari yake yi. Babu wanda ya iya magana sai gwaggon Bindawa da ta ja Rabin zuwa jikinta. Tana rarrashinta tare da hilatarta, ta faɗa mata dukan abin da ya faru, ko ita ma ya mata wani abu, kada ta ji tsoro babu abin da za su yi. Addu'a za su yi sai kuma a duba ta idan yana da wani ciwon mai sa mutuwa, kada ta mutu sai a yi mata magani shine kawai. A hankali Rabin ta buɗe bakinta duk abin da ya faru ta gaya musu. Ko kan ta gama yayi Sakina ta sume a wajen.
Sauran mutanen gidan babu wanda ya san me yake faruwa sai da suka zo wajen. Gwaggon Binda ce ta hana kowa hayaniya, sai jikinsu da ke faman rawa kawai. Ruwan da yake cikin kofin silba na Baba Haruna shi aka yayyafa wa Sakina, amma hankalinta ya yi nisa, rai ne ma yake neman fita a jikinta. Kowa babu abin da yake sai salati da kuka kawai. Ibrahim yayan Sakina mai iyalai a gidan shi Abba Haruna ya sanya ya je ya kira mai malam. Aminu da Inna haka aka yi ta saka ma Sakinan ruwa har lokacin da suka iso. Da ƙyar bayan sun ga tashin hankalin da basu san me yake faruwa ba, amma dai sun san zaman ba na lafiya ba ne. Da ƙyar aka samu yayi Sakinan ta dawo tana kawo ajiyar zuciya. A hankali ta buɗe idonta, Safinatu da Asiya suka kama ta zuwa ɗakin Innar. Yayin da mutanen gida kowa ya yi tsit suna kakabin abin da ya faru. Rabi'a gwaggon Bindawa ta sanya ta sake maimaita dukkan abin da ya faru tamkar sauka a rado haka magana ta saukar wa Malam Aminu a kansa. Shi ya yi ƙuri da ido kawai yana duban Rabi'a. Allah buwa ya gagar misali. Wata iriya ajiyar zuciya da Inna ta aje ta nemi zubewa ita ma sai da aka taro ta. Wajen ya yi tsit, an rasa wanda zai yi magana sai numfashi a hankali a hankali. Ibrahim da ya zauna a wajen tun bayan kiran Malam Aminu, ya dubi baban ya ce, "Baba, ni ina ganin wannan magana ba magana ce da za mu yi shiru da ita ba. Ita Salamatu ai Maryama kawai take da ita ba mu ba. Don haka za mu nema yarinya haƙƙinta da iyakacin ƙarfinmu, sai dai duk abin da suke jin za su yi su je su yi. Wato biri ya yi kama da mutum. Dama son zuciyarsu suka bi da ita wajen auren shi. Shi yasa aka yi aka yi da su, su bari ta zo gida suka ƙi. Kana gani ba sai da aurenta tukuna ta zo garin nan." Baba Haruna yana zaune a waje guda ya kasa furta wani abu a cikin bakinsa. A hankali Innarsu Aminu ta goge hawayen da yake fita daga cikin idonta tana duban Baba Haruna, wanda kansa yake ƙasa ya kasa ɗagowa, ta ce, "Ira, shiga nan gidan Malam Nuhu ka kira min shi, shi kaɗai nake so ka kira min." Malam Nuhu yayan mama ne da suke ciki guda da shi. Da wani irin hanzari ya miƙe ya fita daga gidan. Har lokacin daga Inna ta Sakina zuwa Baba Haruna da Malam Aminu babu wanda ya iya cewa komai. Malam Nuhu dattijo ne mai dattako da hali sak irin na mahaifinsu. Ya shigo shi ma nan ya samu waje ya zauna, babu wanda ya yi yunƙurin amsa gaisuwar da ya niyya yi. A hankali Innasu ta sake kallon Rabi ta ce ta maimaita abin da ta faɗa yanzun nan. Muryarta har ta dishe saboda kuka. Ta sake maimaitawa. Malam Nuhu ya ɗauki wani irin salati da ya gagara ƙarasa shi. Wata irin muzanta ta sauko masa kamar ya nutse a wajen dan baƙin ciki. A hankali Innasu ta ce, "Saƙo zan baka zuwa wajen Salamatu. Ka faɗa mata da bata hana Maryama ɗaukar mataki ba ma, mu nan idan muka ji zancen, mu nan ɗin dai da muke rayuwa a ƙaramin gari saboda darajar Rabi, ba za mu bari a ja zancen ba. Za mu saye mu rufe, ba don ba za mu iya ɗaukar matakin ba sai don daraja da ƙimar Rabin a nan gaba. Amma ta sani asirin da take son rufewa sai fa ya buɗe, sai ya toni komin daren daɗewa. Kuma ka faɗa mata baƙin cikin da ta ƙunsa mana da ikon Allah za ta ɗauki nauyin wanda ya fi shi a ƙirjinta. Soyayya da ta nuna a duniya da abin da yake cikinta, ita za ta yi ajalinta da tarwatsa zuri'arta da izinin Allah. Saƙo ne wannan ka basu daga ita har mai gidan nata. Ka ce ai haula gare shi ko? To ya jira zuwan sakamako. Ai Allah baya bacci, yana kuma amsa addu'ar wanda aka zalunta. Za kuma mu fara yi mata ita daga yau da izinin Allah. Tashi mu tafi Aminu," ta faɗa tana kama hannun Aminin da Rabi'a. Sai Rabi'an ce ta coge tana kallon fuskar Innan ta ce, "Innar mu kuma fa?" Rai a ɓace Innan ta ce, "Ta san hanyar ɗakin ta ai." Masu saurare, za mu dakata a nan, ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai a manta a danna like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku. Na gode da kasancewarku a tare da ni, ku huta lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi.